Iya wa'annan guda taran, bayan su to ba wata wanda za ta sake shigowa. Wala an tatabaddala bihinna min azwajin, kuma ba za ka canja wata matar da wata ba, walau a'jabaka husnuhunna, ko da kyawunsu, kaga wata kyakkyawa wadda kana ga bai kamata ta tsallake ka ba, ko wata mai ilimi, ko wata mai baiwa, ko wata mai daraja. To Allah madaukakin sarki sai nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka saki wata a matanka dan ka auro wata ba. Wayannan guda taran sai aka mai da su wani noti ne wanda baya kuntuwa? Rubuti. To sai aka mai da su rubuti. Amma mu sani ko mu tuna, kafin wakanar haka, a matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda tafi kowace shekaru ita ce Nana Sauda. Bayan rasuwar Nana Khadija, ita annabin tsira ya fara aura, sannan Nana Aisha. Wannan auren ya duba matar da take da shekaru da nunar hankali, dattijuwa, wanda za ta riƙe mar 'ya'ya, saboda yana da 'ya'ya mata a lokacin. Shi kuma tasarrufin 'ya'ya mata, in ka kawo yarinya ƙarama, to yarinta ne za a yi ta zabgata, don za ka samu da ita da su hankalin bambancin ba yawa, kai kuma kana buƙatar wanda za ta ba su tarbiya. Nana Sauda, lokacin da zama ya yi zama, ana Makka, amin, ana Madina, sai ranta ya riƙa raya mata wani abu. A yanzu a shekaruna da sha'awa ta fara gushewa, da ba ni da wani abu na yarinta, karfa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai sake ni. Sai ta ga me za ta yi ta tare wannan matsalar. Sai ta zo ta ce, ya Rasulallah, a iri a rabon kwana da ake yi, na ba da kyautar kwana na ga Nana Aisha radiyallahu anhum na ajma'i. Ta ba da kyautar kwananta. Wannan akwai wani darasi a ciki. Idan muka lura, kafin a auro Nana Aisha, Nana Sauda aka fara aurowa, amma kowace da darajarta, kowace da matsayinta. Kun san mu matanmu a yanzu sun sami wani tunani na molanka. Kowace tana tunanin ni ma mace ne, auro ni aka yi, matsayina da naki iri ɗaya ne, ba bambanci. Suna da wannan ra'ayi. Haka yake, kowace auro ta aka yi, kowace sadaki aka mata, kowace a matsayin mijinta take zaune, amma kowace da daraja da falala, sannan da ɗabi'a da bambance-bambance da aka yi wa kowace daga cikinsu. To mata su daina ɗaukan tunani da ra'ayin lallai wannan matsayin sai ya tabbata, ana haɗawa da hikima, ana haɗawa da dabara. Ka ga Nana Sauda, ita a maimakon a sauta, ta yi kyautar kwananta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata hikima ta yi a nan. Wa zai gano mana hikimarta da target ɗinta?
Tana so ta mutu a matsayin matar manzon.
Yawwa dakta, tana so ta mutu a matsayin matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har in ta rasu a matsayin matarsa, aka je lahira tana cikin me? Matayensa. A aljanna kuma babu tsohuwa. Dan Allah ya faɗa mana matan aljanna, hurul ain da ya ce wa kawa'iba atraban, suna nan tsare kun juna. To matanmu na duniya, darajarsu da matsayinsu a lahira har ya haura hurul ain. Saboda waɗannan, kamar yadda yanzu mata suke gadara, in ta aure ka baka da komai, lokacin da kai arziki, in ka zo za ka yi aure, sai ana gadarar ai mu ne muka ci wahalar, mu ne muka tara arzikin, mu ne masu ƙashin arzikin, ba masu farin sawu ba. To ita ma tana sha'awa ta mutu a matsayin matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ɗan adam in ya hararo wani alkhairi a gaba, to yana iya haƙura da wani buƙatarsa ta yanzu don cimma wani burinsa na gaba. To Allah madaukakin sarki sai wannan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba zai saki wata daga cikin matansa ba, ko da ya ga wata da ta bashi sha'awa, ko da ya ga wata da ta burge shi. Sai Allah ya ce illa ma malakat yaminuk, sai dai abin da hannun damanka ya mallaka, min al'ima'i, na daga bayi kuyangi, fatahillu laka, tana halatta a gare ka. Wa qad malaka sallallahu alaihi wasallam ba'dahunna Mariyatul Qibtiyya. Bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mallaki kuyangi kamar Mariyatul Qibtiyya, wadda ita ta haifa masa ɗa Ibrahim alaihi salam a watan Dhulhijja a shekara ta 8 bayan hijira. Wa mata, Ibrahim ya rasu, ya koma ga Ubangijinsa. Lokacin da Ibrahim ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama hawaye. Abdurrahman bin Auf, shahararren attajirin sahabin nan mai yawan alheri, sai ce wa anta ya Rasulallah, kai ma ma'aikin Allah da kanka kana kuka? Taf'alu kama yaf'alu nasu inda al-masa'ib, kana yin irin abin da sauran gama garin mutane suke yi in masifa ta same shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba shi amsa, yace ya ibn Auf, ya kai dan Auf, innaha rahama, ai ba komai yake sa wannan hawayen ba face rahama, tausayi da jin kai. Kun san kukan mutuwa kala nawa ne? Kala biyu ne. Akwai wannan baka san lokacin da zaka ji kana narkewa ba. Akwai kuma wanda mutum zai zauna kama kururuwa yana ya mutu ya lalace, wannan shine haramun. In kuma har mamacin ma shi ya wasici da wannan, to ya zamanto yana lahira kuma wannan uwansa, dolensa, ‘ya'yansa ne, ƙannansa ne, yayyansa ne, wanenansa ne, don Allah mu daina musu taziya a makabarta. Don Allah mu daina musu taziya a makabarta. A lokacin kai ma so ake ka zauna a gindin kabarin kana nema masa gafara a wurin Allah. Ballantanawa, ballantana shi, kai ba za ka nema masa gafarar ba. Shi da zai nema mar ka hana shi, kaje kana ta ƙoƙarin ka taho ma daga wurin dabar da kuka tsaya ana hira, ka taho neman sa gindin kabari, wai bari kamar nasiha nan, kana da uzurin da zaka tafi uzurinka. Jama'a, wannan ba daidai bane. Su mu ƙyale su, su tsaya su nema wa ƴan uwansu gafara, sai mu matsa wa kanmu mu ko mu je gida mu samu mu musu taziya. In ko ba wannan ba, ka jira su gama nema mar gafara, ka tsaya gindin magarya, ko ba magarya bace ni ta yamma, to sai ka je gindin magarya sai ka jira su. Eh, Kurna ko in kurnar ta ma zafi, akwai rumfar bature a bakin gate, sai ka je ka zauna a nan, in sun fito sai ka musu taziya. Allah ya datar da mu. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai rahama ce, tausayi ne. Sai ce ai shi idanu yana zubar da hawaye, sannan zuciya tana baƙin ciki na rabuwa da wanda ta rabu da shi. Sai ce amma in mun zo yin furci, wala naqulu illa ma yurdi rabbuna rabbana, ba abin da za mu faɗi sai abin da zai yadda da Ubangijinmu, abin da Allah ya yadda da shi. Mutum ba zai zo yana ina ma ni ne na mutu, ai mun shiga aku, ai babban rumfa, ai ta faɗi, ai wannan ɗan shi zai gaje ni, shi ya fi kama da ni, halayensa irin kaza. Sai mutum ya shiga wasu kalaman da ba su dace ba.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna li firaqika, lallai mu dangane da rabuwa da kai ya Ibrahim, la mahzununa, muna masu baƙin ciki. Wayannan nau'in ya halatta, saɓanin haka shine shari'a bata yadda da shi ba. Mala ya ce walahu 70 yawman. Ibrahim ya rasu yana da kwana 70 a duniya. Kun ga wata 2 da kwana 10 kenan. Waƙila sana wa ashara ta ashhur. A wani ƙaulin an ce yana da shekara 1 da wata 10. Wa fi riwayatin annahu sallallahu alaihi wa sallama lam yusalli alaihi bi nafsihi. A wata ruwayar aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ma Ibrahim sallah da kansa ba, bal amarahum fa sallau alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni sai suka yi ma Ibrahimu sallah, amma ba shi ya jagorance ta da kansa ba. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Allah ya kasance mai kiyayewa ne, mai kula ne da kowane al'amari da yake faruwa. Wa minhu ita'u kulli dhi haqqin haqqahu. Yana daga ciki baiwa kowane mai hakki hakkinsa bi qadaril maslaha, gwargwadon maslaha, ala wifqi muqtada iradatihi, gwargwadon yadda ya dace da kuma abin da ya hukunta. Sai mala ya ce summa shara'a ta'ala fi bayani ma tajibu ri'ayatahu 'ala nas min huquqi nisa'in nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ayar da za mu shiga ta gaba, Allah madaukakin sarki ya yi bayani akan abin da ya wajaba a kanmu na hakkin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da za mu lura da shi. Sai kuma aka yi bayani akan abin da ya wajaba a kiyaye na wajibi dangane da hakkin matan ma'aiki ɗin. Faƙala ta'ala.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم.
Na'am.
إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث.
Allahu akbar.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Allahu akbar.
إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Allahu akbar. To a wannan aya da Allah madaukakin sarki ya kawo dalilin saukar ayar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Zainab bintu Jahshin, kamar yadda Anas bin Malik ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya walima. A baya ma ai mun faɗa, an faɗa ko? Yawa, waliman nan jama'a tana da muhimmanci sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya walima, ya kira mutane, aka ci, aka sha. Kun san in santi yayi an ci an ƙoshi ba wurin zuwa, sai a buge da hira kuma. To a cikin gidansa ne sai aka buge da hira. To yana so ya tashi ya shiga ɗakin iyalinsa, yana kuma jin kunya ya tashi ya bar mutane. Shi yasa ƙauyanci ne mutum ya gayyace ku gida a zauna a ci abinci, Sannan a buge da hira, ba zai iya cewa ku tafi ba, shi kuma yana so ya shiga zuwa ga iyalinsa. Musamman in rana ta take ko da daddare, za ka sai yana da larura. In yayi magana kuma cibi ya zama ƙari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai alkunya, bai miƙe ba. To can da ya miƙe yana yunƙurin kamar wanda zai tashi, wasu daga ciki sai suka fahimta. Wannan ya fice, wannan ya fice, wannan ya fice, saura mutum uku, ba wanda ya fita. To wayannan mutanen da ba su fita ba, can sai Anas ya zo ba shi labari, ya zo ya nuna mar cewa su ma wayannan ɗin sun tashi. Ya zo ya ba shi wannan labarin saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kunyar yi musu magana. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yunkure ya miƙe zai shiga ɗakin iyalinsa, sai Anas ya biyo bayansa. To za mu yi mamaki, ya za a yi Anas ya biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗakin iyali? Da Anas bin Malik da Urwa ɗan Zubair, wayannan da Abdullahi ɗan Abbas, tun suna yara ƙanana suke gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna muri-muri tun kafin ayar hijabi, tun kan su san za su yi girman da za su balaga, su shiga ko'ina, su fita ko'ina, a nan rayuwarsu take. To da Anas ya biyo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ce mar koma ba, sai ya sau labule. Alamar me? Ya koma. To wannan labulen da ya sake a lokacin, sai Allah ya saukar da wannan ayar: Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, kada ku shiga ɗakunan matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa an yu'zana lakum fid dukhul, sai in an muku izinin ku shiga. To wannan ba ana magana da iya ɗakuna ko gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ayar hukuncin ya shafe mu gabaki ɗaya. Kar ka sake shiga kowane gida sai ka yi sallama, sai an baka izini. Amma waye mai baka izinin shiga gidan? Mai gidan ko matar gidan? Mai gida. Dan a yanzu mata suna ba da izini. Mai gyaran firij ya shigo, mai gyaran soket ya shigo, yawwa, mai mata wanki ya shigo, mai mata kowace ɗawainiyar da ta gani, ɗan ajinsu ma ya shigo. In kai magana a turɓune, a ɓata rai. In ka ci gaba kuma ka san result ɗin da zai biyo baya. Za ka haɗu da fail a wannan ranar. Amma kai shiru a saɓa Allah, sai ka samu distinction kuma. Amma a wurin wa? A wurinta. To sai Allah ya saukar da wannan ayar. Illa an yu'zana lakum, sai in an muku izini, ila ta'amin ghaira nazirina ina. In an muku izini ku je don ku ci abinci, amma abincin ma ba wai wanda bai sauka ba. Kamar a ce, wane ina gayyatar ku za mu ci abinci a gidana, ƙarfe 9 na safe za mu karya. Kai sai ka ebo jiki ka zo gidan tun 7 kana zaune kana jiran a gama abinci. Wannan baya cikin ƙa'ida, Allah ya hana. Akwai yiwuwar 7 da ka zo ko 8 da ka zo, wannan wurin da za ka zauna, matar gidan ba ta gyara gun ba, ba ta gama uzurinta da wannan wurin ba. To sai Allah ya hana mu. Ai la tadkhulu buyutan nabi illa waqtal idhin. Allah ana nufin kar ku shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai lokacin da aka muku izini. Wala tadkhuluha illa ghayra nazirina nudjat ta'am. Kuma kar ku shiga kuna masu sauraron jiran nunar abinci. Walakin sai dai idza du'itum, idan an gayyace ku, fadkhulu, to ku shiga gidajen. Kun ga in an gayyace ka, an san da zuwanka, ai mai gida zai magana, matan gida su kintsa, su sa hijabinsu ko su ba da wuri. Saboda ƙa'ida ta musulunci da za ka ci abinci da abokanka ko ‘yan uwanka, duk mutumin da yau in ba aure Aurenka ya ƙare da matarka zai iya aurenta, ka riƙe wani a matsayin general formula. To in za ku ci abincin, ba wai za ka je da su kuna zaune, ta kawo tire, ta kawo miya, ta kawo plate, ta kawo cokali, madam ba abin saka cewa ne naman saboda tsabar muna santi ma ya mammakale, sai ka ji an kama hira da matarka. Ita ma tana dariya, tana zuwa tana dawowa, kaga an koma jahiliyatil ula, ba abin da ya haɗa wani da matarka. Yawa ya jira ta kawo komai ta aje, abin da babu kai gogan tashi ka je ka ɗauko ka kawo. Wannan shine yadda tsarin musulunci ya tsara. Na'am. Fa idza ta'imtum, Allah ya ce yayin da kuka gama cin abincin nan, to ba maganar zama, fantashiru, kowa ya tashi ya kama gabansa. Wala mustanisina li hadith, kar a zauna a rashe ana ebe wa juna kewa ta hanyar yin labarai. Ba'dikum min ba'd, sashin ku yana bai wa sashi labari, yana ebe wa sashi kewa. Kama fa'ala ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam fi walimati Zainab, kamar yadda wani sashi na sahaba na sallallahu alaihi suka yi, suka aikata a yayin walimar auren na Zainab radiyallahu anha. Sai Allah ya ce inna zalikum, lalle wannan ɗabi'ar na a shigo gida ba izini, ko mutum ya zo ya zauna yana jiran abinci, ko in an ci a ƙi tashi a tafi a zauna a rashe, to mal Allah ya ce yu'dhin nabiyya, kana yu'dhin nabiyya, wannan abin yana cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fayastahi minkum, shi kuma yana jin kunya ya muku magana, ya ce zan rufe ƙofa, kowa na mukwan lafiya. Yanzu inda za ka faɗa abokanka haka, sai wani ya ce to mun Allah yadda har abada mu da wannan gidan mu har abada ba za mu sake zuwa ba, tunda abun ma walakanci ne. Kaji an faɗa ma shari'a ita ne ta zama me? Ita ne ta zama walakanci. Allah ya datar da mu. Na'am. Wallahu la yastahi min alhaq. Allah bai jin nauyin bayyana gaskiya. Ai an yi bayyana lakum ma annahu hayyun karimun. Ai Allah bai jin nauyin gaskiyar a fayyace ta, duk da cewa Allah mai jin kunya ne kuma mai karamci ne. Allah mai jin kunya ne kuma mai karamci ne. Kun sa akwai abin da ake jinkirta bayaninsa. Ina fatan muna tafe. Yanzu ka zo gidana, mun kai mu bakwai ko takwas, an ci abinci. Takalmina da naka iri ɗaya ne, nawa sabo naka tsoho. Ka tashi za ka tafi sai ka sa nawa. Zan iya jin kunya na ƙyale ka, ai nawa ne, sai na barka ka tafi da shi. Amma daga na san na wani kasa a nan kuma ba kunya, zan ma magana, a wannan ba shine naka ba, na wane ne. Kun gane misali na? Yawwa. To akwai abin da Allah ma yana ƙyalewa, amma akwai abin da kuma ba a jinkirta bayaninsa a lokacin da ya kamata a yi bayaninsa. Ai an yukhrijakum min indi rasulihi ba'da qada'i hawaijikum min aklin wa ghairi. Ai la yatruku bayanuhu, ai Allah ba zai bar wannan bayanin ba na zama a gidan ma'aiki a lokacin da bai dace a zauna ba. Fi mawadi'ihi, a gabar da ya dace a yi bayanin. Na'am. Wa idza sa'altumuhunna mata'an, Allah ya ce in kuma za ku tambayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wata buƙata ta rayuwa, za ka karɓi cokali an siyo ma ɗan wake a unguwa, kana buƙata a kawo ma kwanan kofi, za a siyo ma kunu a tsallake, wata buƙata dai. Kamar yadda muka sani, in mutum ya girma yana hulɗa da jama'a, za ka samu a yaransa ko masu hulɗa da shi akwai masu shiga gidansa da suke wasu abubuwa. To irin wayannan ɗabi'un in har ya kama za a je gun matan ma'aiki a tambaye su wani abu, shine mata'an huwa kullu ma yumkinu an yutlab, shine duk abin da za a iya buƙatuwarsa. Min almawa'ini, Wasa'iril marafik, na abubuwa na amfani da sauran marafik, abubuwan da za a iya ci ko sha ko zubawa a kayansu. Sai Allah ya ce fas'aluhunna min wara'i hijab, to ku roƙe su, ku tambaye su ta bayan katanga. Da ka ba wani ƙaninka ko wani yaronka ko wani amininka da in ka aike shi karɓar mukullin mota zai je gun matarka ya yi sallama a amsa ya shigo gadagar ta fito ta miƙa masa haka. Allah ya hana. In ya yi sallama iyakarsa zaure, a samu shamaki, ba yaro ɗan aike, da haka za ta zo ta jefo mar makullin yanda zai ɗauka, amma sai Allah ya ce kar a yi gaba da gaba, kar ya zama za ta miƙa ya kalli yatsunta ko wani abu, saboda akwai mai a tsakani. Eh? Akwai shaiɗan a tsakani. Shi ko shaiɗan yana yawo a jikin ɗan adam sama da yanda jini yake zagayawa, haka shaiɗan yake. Na'am. Allah ya ce to min wara'i hijabin, za a karɓi abin ta bayan hijabi ba gaba da gaba ba. Zalikum atharu liqulubikum. Mu'amala da matan wasu ana samun shamaki, ana samun katanga. Atharu liqulubikum, shi yafi tsarki ga zukatanku, wa qulubihinna, da kuma zukatansu. Saboda akwai mu'amalar da in ta yi nisa, kamar yadda yanzu yake faruwa, mata sun sami ‘yanci na gaira ba dalili. Allah ya sawaka, wallahi an shiga masifa, an shiga bala'i. Kwanan na ake ban labarin wani matashi, abin ya rasa yadda zai yi da shi, sai dai zo ga gidan a rufe. In ya tambaya, ai wallahi kawai na ji ne kawai bari in je anguwa, shi ne na je gidan wance da wance da wance da gidan antuwance ma na jima, sai ga wance ta shigo, sai muka wuce ma gidan antuwance. Eh, wannan ya zama ruwan dare, wallahi ya zama ruwan dare. Allah ya sawaka. Yawa, kuma wannan matsala tana farawa lokaci tun daga waje, duk da cewa yanzu roba roban ya ɗan fi ƙarfin matasan ko, amma zamanin da ake wankan salwa da roba roba akwai a hannun 'yan matan, akwai a hannun samarin. A yanzu zai zo kai ta anguwa fi ai ƙunshi, ai haka, a ja zanin ta ƙasa, ai fulawa, ana tafiya, na can tsallaken yana gani, na nan tsallaken yana gani, shi a dole ya ɗauko kyakkyawar budurwarsa. Kaga ya za a yi doka bayan an yi aure? Allah sa mu dace. To Allah madaukakin sarki yana bayyana mana shari'a da tsarin zamantakewa. Wa ma kana Allahu wa ma kana lakum, ai ma yasihhu wa ma istaqama lakum, bai dace a gare ku ba an tu'dhu Rasulallahi bi shay'in, ku cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani abu. Cutarwa a nan a shiga gidansa ba izini, cutarwa a nan a je cin abinci a zauna a rashe, cutarwa tunda Allah ya yi doka to kana shiga karan gatsai kan matansa. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Kuma Allah ya ce kar ku cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, walan ma ku raya a ranku bayan ya rasu cewa za ku auri matayensa. Ana samun irin wannan rashin lissafin da rashin hankalin. In mutum yana da wata hulɗa sai yana tunanin da wane zai mutu ma, ai da ni zan auri wance. Me ya jawo hulɗa da alaƙar da mu'amalar? Shi kuma abin da mutane ba su sani ba, zaman miji da mata zama ne na gaskiya da gaskiya, ba ƙarya. Ƙaryar ta ƙare. Daga yaushe ƙarya ta ƙare tsakanin miji da mata? Eh? Daga ta tare ta kwana ɗaya ƙarya ta ƙare, domin ta ga nauyin baccinsa, ta ji gwartinsa, kuma ta ga yawun baccinsa. Ai ƙarya ta ƙare. Na fata muna tafe. Ita ma idan Fanta Coca-Cola ce, daga ranar ƙarya ta ƙare. E, ƙasin Fanta ai Coca-Cola, saman kuma Fanta. Duk da yanzu mayukan ana ta samun ci gaba na mai tonon rijiya, sun ma daina kiransu da mayuka na bleaching, sai a ce wai ai tana refreshing ne. Eh, tana refreshing ne. Ko a ce tana lightening ne. To dama lightening from dark to light. Ko tana toning ne. Kaga toning ma from black to white. Kaga dai duk an gudu ba a tsira ba. Jama'a, da Allah tambaye mu, duk duniya an isa canja tuwo suna? Eh? Inda gero kai, mai sunansa? Tuwo. Inda dawa kai, idan da alkama kai, inda shinkafa kai, sunansa me? Ba a canja tuwo suna. Da haka shi ma wannan saɓon Allah ba a canja masa suna. Duk dabarun da kai dai za a dawo wannan ne. Shi yasa masu shagunan da suke sayar da kayan shafe-shafe za a ga suna ta ciniki, amma wallahi abin tausayi ne, saboda sun taimaka wa ɓarna, sun taimaka wa la'anar Ubangiji, kuma wannan alhakin su ma zai same su. Dan da ba su saro ba, masu ƙaramar kurwa ba za su iya samun damar da za su saya ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na'am. To mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan aya sai suka haramta ga kowa in annabi ya mutu. Ma dama Allah ya faɗa mana wa azwajuhu ummahatukum, matayensa iyaye ne, matar annabi uwa ce ga kowa. Inna dhalikum kana inda Allahi azima. Allah ya ce wannan tunanin ma kai tunanin za ka auri matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwarsa, to zunubi ne mai girma a wurin Allah madaukakin sarki. Saboda mutum ɗaya yake da ya yi tunanin zai auri ma'aifiyarsa da ta tsuguna ta haife shi. Allah ya kyauta. To abin da yake zuciya aka bar shi a rai daban, abin da ya fito waje kuma aka furta shi ma matsayinsa daban. Sai Allah ya ce in tubudu.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Allahu akbar. Allah ya ce in tubudu shay'an, in kuka bayyana wani abu wanda yake cikin rayunku, min nikahihinna ba'dahu, na tunanin wai za ku auri matansa a bayan rasuwarsa. Kamar yadda ya zo, akwai wani daga cikin manya a Ƙuraishawa, min sadati Ƙuraishin, sai yake cewa law tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam latazawwajtu Aisha. Yace da annabi zai rasu, ni ko a matansa da Aisha zan aura. Kaji har an fara lissafi. Saboda labaran halayenta da ɗabi'unta da kyautatawarta da yake zuwa masa. Ita ko mace da ka gani, kamar fuse ce. Ai mun gane fuse ko? Yanzu ko wannan lantarkin ba suna da fuse ba? In ka ɗauko lambar da ba tasa ba ka sa mar fuse ɗin da ba lambarsa ba, zai kawo wuta? Eh? Ita ma abin da za ta ma na kirkin, ko tana da kirki a halitta, sai tana son ka. In tana son naka ma, sai ɗabi'arka da tata ta zo ɗaya, tana ma kana yabawa, kai ma kana wasu halayen da ranta yake so, ana da sakewa a tsakani, sai wannan ɗabi'ar sai ta ɗore, ta riƙa ƙara hauhawa. Kun gane misalin da ne da fuse? Amma duk ɗabi'arta da mijinta, da kyan zamanta da mijinta, da kirkinta a zamantakewarta da mijinta, bayan ya mutu ko sun rabu, in ka auro ta, in ɗabi'un ba irin wancan ba ne, sai ta kasa. Ko ba haka yake ba?
So da haka in ka ga wata a wani wuri ma tana wani abu, kai dai ka yi kyakkyawan buri na alheri, amma kar ka tsammaci wai tabbas haka za ta wakana. To faɗin wannan da wannan Baƙuraishen ya yi, fa anzalallahu ta'ala ma anzala, sai Allah ya saukar da abin da ya saukar, kamar yadda Baihaqi ya kawo shi a hadisin Abdullahi ɗan Abbas, yardar Allah ta tabbata a gare shi, ya ce, qala rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikin sahabbai ya ce, law mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama latazawwajtu Aishata aw Ummu Salama. Shi ma ce da zai auri Aisha ko Ummu Salama. Sai Allah ya ce, wa ma kana lakum an tu'dhu Rasulallah, bai dace ku cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Ai ko a zamantakewar mu ne yanzu, kuna tare rumfa ɗaya da mutum ƙud da ƙud, ka rabu da mata sai ka ji ya ɓulla zawarci. Halal ko haram? Eh? Halal ko haram? Sai dai kunya. Eh, a nan halal ne, amma ba halaliyar in za a biye ta za ta ɓata tsakani. In shika uku ne, kaga ba damar mai komawa, shi ɗin ma sai a samu siyasa. Wane, matarka da kuka rabu, an ce shika uku ne. Ina da ra'ayi in ka min izini, don tsakaninmu da kai bai kamata ko ba komai na je in nemi matarka ba. Kaga in shi kuma yana da hankali, zai ce kar a auri matarsa? Eh? Ai zai ba da izini. Na fata muna tafe. Kaga nan in ma bai kai uku ba, to yana da kyau, wane, matarka da ta gama idda, ban san ko kana da ra'ayi za ka mai da ita ba. Ni kan, mene Bahaushe yake faɗa? Allah tura ƙeya ne ko mene ne? Eh, Allah raka ta, amma ban ya faɗi wannan ya mata illa fa. Ya ce Allah raka taki gona. Ai kaga an samu matsala. Allah ya tura ƙeya, nan ma an samu matsala. Sha ba komai. Da ko na cikin magabata aka tambaye shi, me matarka ta ma wanda ka sake ta? Sai ce, ni kuma ina ruwana da zancen wanda a yanzu ba ni da alaƙa da shi. Sai tsaya nan. In mutum junansu gulma ne. Kuma haka yi ma kamata mu zama masu wa'annan ɗabi'un. Jama'a mu sani, duk wanda Allah ya ƙaddara musamman kuka samu aihuwa, sai rabuwa ta shigo, kai mai iya, in batta da kayan da za ta yi aure, furnitures, kai mai iya mata ne. Kun san dalili? In ta samu mutumin kirki da zai riƙe ta, mutuncin nata shine mutuncin 'ya'yan da ka haifa da ita. Na fatan kuna fahimta ta. Saboda su ne darajarka, don dole ɗanka zai alaƙa da wancan gidan. Idan babu tarbiyya a gidan, zai je ya dangwalo wani abu mummuna. Inda tarbiyya kuma zai iya zuwa ya ƙara ebowa alheri a wancan gidan ya dawo ma gidanka da shi. Na fatan muna fahimta. Da haka dan an samu rabuwa, mu daina ɗaukan ta matsayin gaba, mu daina ɗaukan ta matsayin wani abu na ɓatanci da za a zo ana ta samun wasu munanan mu'amaloli a tsakani. Shi yasa ku gane, in an zo rabuwar aure an fara samun tangal-tangal ɗin da auren sai ya kife. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya hane mu a wurin cin mutunci. Sai can za a shi kama a yi shi sarahan jamilan, a rabu saki mai kyau da kyakkyawar kalma da kyakkyawar sallama, har da tukwici, har da alheri da girmamawa da komai. Allah ya datar da mu. Na'am. To Allah ya ce, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Lalle Allah masani ne dangane da kowane abu wanda an bayyana ko ba bayyana ba. Fayujazikum alaihi. Allah zai muku sakayya, zai muku sakamako akan abin da kuke aikatawa na fili ko na ɓoye. To mun ji a ayar da ta gabaci wannan, an yi hani ga shiga gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Kuma hanin ya shafi gidajenmu gaba ɗaya. To shin akwai wanda ya halatta su iya shiga gidanka ko babu? Sai Allah ya ce me?
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sai Allah ya ce to da ya hani a can kada kowa ya shiga gidan Annabi sai da izini. Da izinin ma in ka je bayarwa ko karɓa babu haɗa fuska, sai dai a samu shamaki. Jama'a gaba ɗaya fa yaushe muka lalace ne ne? Eh? A'a, kafin Arewa 24 ma, amma dai ta ba da gudunmawa ta a saɓan Allah, kamar fulawa ne da ka dama ta da baƙin ruwa, da Arewa 24 ta zo sai ka sa bakin foda da yis. Ya kenan? Eh, tsinannu la'anan mal'unina. Eh, an yi aihuwar asara wallahi. Da irin wa'annan shine aka ce gwandabarinsu. Ga su kuma sai ƙasƙantar da su Allah yake yi. Allah ya ƙara ƙasƙantar da su, Allah ya ƙara hanansu. Malam Daura da jama'arsa Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Shi yasa wallahi duk yadda aka je aka dawo, wallahi musulunci ne a sama, musulunci ne a sama. Shi yasa matasa, musamman na Ahlus Sunna, ku yi boko, ku yi muhammadiyya, kuma kowace a yi ta kaman ba za a mutu ba. Da nan ne gyara zai tabbata cikin al'umma. Ina iya tunawa a shekara ta 2000 da aka, yau shekara 20 da nawa kenan da huɗu, lokacin da aka jaddada shari'ar musulunci a ƙasar nan, mu dai da mu aka je Zamfara. Wallahi yadda ka san a Makka a Saudiya. Mun isa Manumfashi bayan sallar magariba za mu wuce Gusau. Sai zama a bakin tasha a Manumfashi wani babban attajiri ya ajiye samari matasa, duk motar da za ta tafi bikin shari'ar musulunci kar a batta ta wuce, a shiga cikin tasha wurin masu tuwo-tuwo, ko me za ku ci a zuba a masa bil, saboda murnar me? Murnar shari'ar musulunci. Haka aka je Gusau aka tabbatar da shari'ar musulunci. Da safe mun bar masauki za mu tafi filin taro, wasu suka biyo mu a guje, mun tsaya a gidan mai, magiya ake Allah annabi mu juya mu je gidansu mu ci abinci. Aka zo aka yi shari'an nan har ta yaɗu ta yo kanmu gabaki ɗaya. Amma yara 'yan 2000 ɗin ne da aka haifa yau su suke yaƙanta. Wallahi su ne shaiɗanu. Su ba aka haifa a sabuwar shari'ar musulunci, su ya kamata su fi kowa inganci da nagarta, amma su ne in za a tafi DJ su ɗauko kara, su ɗau gariyo, su ɗau tsitaka, za a je bayan gari in ɗan Hizba ya zo ko ƙafarsa ta kai shi ko ransa. To a wannan gabar mun da a Zamfara, ina tsaya bakin masallacin kwamishina GRA, wani malamin kwaleji, wani mai hangen nesa, sai ce mun zan baka shawara. A lokacin iya kwalin sakandare ne a hannuna. Sai ce wannan shari'ar da kuke ta ragajin yinta, in kuna so ta tabbata ku je ku karanta ta. Ku da kuke santa ku karanta ta, ku shiga cikinta, sai ku ba ta kariya. Amma wanda baya santa ya karanto ta, to zai zo kuma ya rushe ta. Kun gane maganar? Eh? To da haka wajibi ne kowane field da al'umma take buƙatarsa a shiga a tare, a shiga a tare. A nan ne sai kaga in gyaran Najeriya ne ma, a nan ne Najeriya za ta gyaru. Shi yasa Kuskure ne, zunubi ne mai girma. Kaji mutum ya takarkare yana cewa ai ƙasar nan ba za ta gyaru ba, shi dai ba zai gyaru ba. Mu ba ma eba tsammani ga rahamar Ubangiji. La taqnatu min rahmatillah. Ai kanan ta dagula. Kowace shaƙiyar mai tashan karuwanci daga Najeriya da wajen Najeriya, inda tana jin Hausa, Kano za ta taho. Yawwa, amma kaga da malam ya ɗau matakin ya ajiye, da Abba ya dawo da malam, ana dawo da malam sai ya ce duk wani ɗan daudu da karuwa mun bashi sati 2, ko ya zo ya karɓi fam ya cika na tuba ba zan ƙara ba, ko ƙafarsa ta kai shi, in ba haka ba ko mu ebo shi zuwa gidan gyaran hali. Da kansu suka daga kama hijira. Me ya jawo? Duk son abewa malam ya riƙe wannan hukumar, idan bai iya ABCD ba za a bashi ba, za a bashi ba. Da haka wajibi ne mu dage mu yi karatu. Kuma samari, ku daina yadda wai karatu sai da sponsorship. Allah, ba sai da sponsorship ba. Akwai iya ruwa. Mu kawai mun zauna, yaro zai zo ma zancen bai registration ba, wayarsa kuma ta haya aljihunsa, kuma yana maular kuɗin registration. Ta yaya? Ai dabara ake yi. Wayata ta kai 60,000, za a registration 40,000 ba ɗaya, sai na je na siyar, na yi registration, sai na siyo ta 20,000, sai ma na riƙe 1,000. Ga waya, ga 1,000, ga me, ga registration. A hankali a hankalin Allah ya kawo buɗi, sai kuma ya sake mai da gurbi. Ai kadara ce. To haka fa ya kamata. Mun zauna da wa'yanda wallahi ba ma a Najeriya ba, muna Sudan, akwai wanda ba su da gata a cikinmu. Alhamis da Juma'a shine weekend, gari yana wayewa za su tafi gari neman kankaran da za su ɗauka, wadda ana ba mu abinci safe da marece, amma kuɗin sabulu babu, za su tafi neman kankare. Mun zauna da wani a nan Kano, yanzu yana cikin manyan reporters na Radio Freedom. Recharge card yake siyarwa. Ya ce min, "Malam, na buɗe a ƙofar gidanmu, ina cajin waya, ina sai da kati. In an je jami'a, idan babu lecture, sai na rataye wannan abin MTN ɗin, ina bi department department ina sai da kati." Ya ce sai na haɗa kuɗin da zan ci abinci a makaranta da kuɗin motar zuwa da dawowa. Ya ce in na dawo daga lecture, sai in zauna a ƙofar gidanmu ina caji, ina karanta karatun da aka yi na wannan wurin. Ranar da ya samu sai ya haɗa kuɗin registration. Wa ya ɗau nauyinsa? Amma kai za ka yi wanka, za ka goge rigarka, za ka je majalisa, za ka shiga gari, wai yau kai ɗan jami'a ne. Sai an zo tafiya kuma a kama ƙaƙanika, wanda bai baka ba kuma kana jin haushinsa. Jama'a, mun gane da lamarin yake? Allah ya datar da mu. Na'am. To Allah ya ce babu laifi gawa wurin shiga kan mata na sallallahu ko da ba su da hijabi. Waye babu laifi a kansu su shiga? Sai Allah ya ce fi aba'ihinna, ma'aifin ya, dan ya ganta ba hijabi, amma ita ma ba irin underwears da yaran yanzu suke sakawa, ta sa wando kukutur kukutur, ta sa riga hantsarta a waje, ta nan a waje, wai da hujjar a tsakar gidansu ne, wai akwai zafi. Wannan ba tarbiya ba ne. Kaya na mutunci. Wala abna'ihinna, ba a hana ɗanta ya sallama ya shigo gare ta ba ko da babu hijabi. Wala ikwanihinna, ko ƴan uwansu, amma ba ɗan baffa ba, ba ɗan umma ba, ba ɗan babani ba, ba ɗan kawu ba, saboda shi ai yana iya sadaka da ita ko nawa aka yi a nan ma an kaɓa kula ba za a rasa ba. E, ga daidai yana magana, akwai aure a tsakaninku. To ɗan ɗan uwanka da ake magana, uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, wa'annan babu aure tsakanin matarka da su. Amma ‘ya'yan baffanu kuke, iyayenku uwa ɗaya uba ɗaya, ‘ya'yansu za su iya auren matarka.
Haka ba hujja ba ne wai saboda zumunci ka ce a wayannan ai ‘'ya'yana ne, ‘'ya'yan yaya wane ne ko ‘'ya'yan ƙanina wane ne. Akwai hatsari a ciki. Don irin wayannan ɗin ma inda ‘'yan mata a gidan su suke fara ɓata su in an yi rashin sa'a. Don ya faru bila adad. Wala abna'i ikwanihinna, ba hana ‘'ya'yan ‘'yan uwa ba. Wannan ‘'ya'yan wanka ne ko ‘'ya'yan ƙaninka, uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, za su iya shiga. Wala abna'i akawatihinna, ko ‘'ya'yan ‘yan uwansu mata, ‘'ya'yan yatta ko ƙanwata, uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya uwa ɗaya, za su iya shiga. ‘'Ya'yan yatta wadda suke ‘'ya'yan baffanu ko ba umomi, to wannan ma ba za su shiga kanta kai tsaye ba. Wala nisa'ihinna, ko kuma matayen musulmai muminai. A musulmar ma ba a yadda 'yar iskar anguwa ko fasika ko kafira tana zuwa kan matarka ba, saboda in matarka tana da wani halitta, la'alla gashinta har gadon baya, in an je gun abokan fasikanci ana labaran gashi, ta ce ta ai ba ku ga matar wane ba, ai da na gashinta sai da na tsorita. Shi kuma shaƙi daga an ba shi labarin matarka, ta sa safa, ta sa hijabi, ta sa niƙabi, inda an ce ita ne wannan, to zai ɗau idansa kawai zai masu kanin ƙiwu, ya cire hijabin, ya cire niƙabin, har ya gano ya gashin yake. Eh, haka lamarin yake. Da haka addini ba a barin fasika ta alaƙa da gidanka sai wadda take mumina. Wala ma malakat aymanuhunna, sannan abinda hannun dama ya mallaka, in kana da kuyanga, wannan baiwarka ce mumina ce, to ya kamata ta iya shiga. Minal ima'i wal abid, na kuyangi mata da bayi maza. To shi ma namijin bawa ba kowace dama za a bashi ba, dan a baya zamanin da ake bayin ya sha gabata, bawa tsabar sakewa ya zo ya ce zai amfani da matar gida. Don haka ya faru da matar Ikrima ibn Abi Jahal, saboda Ikrima ɗan Abu Jahal ya bi babansa ya taka mummunan rawa na cin zarafin Annabi da sahabbai a Makka. Lokacin da aka yi fatahu Makkata, ya tabbatar Annabi zai shigo, tsammaninsa kuma ba za a bar shi da rai ba. Yana jin dirin zuwan Annabi sai ya fita a guje, kama ya yi zuwa Jidda, zai hau kwale-kwale zai tsallaka ya gudu ƙasar Yaman. Da Annabi sallallahu alaihi ya shigo, sai ya ce duk wanda ya je ɗakin Ka'aba ya tsaya ya tsira, ba za mu taɓa shi ba. Duk wanda ya je gidan Abu Sufyan ya tsira, ba za mu taɓa shi ba. Duk wanda ya shiga gidansa ya rufe ƙofa, salamun salamun, ba za mu taɓa shi ba. Saboda Annabi ai karimi ne, wanda ya kai ya girma baya ɗaukan fansa, sautari ƙarami ne yake ɗaukan fansa. Matar Ikrima bata musulunta ba, sai ta zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ina roƙon ka bani amincin mijina. Dukkan tobarar da mutum yayi, in an ce an baiwa wani amincinsa aka sanar, ko ya haɗu da wanda ya kashe babansa ne, yana kallonsa haka zai ƙyale shi ya wuce lafiya ƙalau. Matar Ikrima sai ta ɗau bawanta, bawansa da yake musu hidima, ya raka ta Jidda neman mijinta. Da aka fita gaba daji baya daji, sai ya nuna uwar ɗakinsa, saboda yana tunanin ubangidansa fa yanzu ba labarinsa nomo, sai ya nuna shi ma fa yana da buƙatarta, yana so ta ba shi kai. Sai ta mar hikima irin ta mata. Ka san duk macen da ka kai tsaye an yi zina da ita, ta ba da haɗin kai, saboda suna da dabarbaru da yawa. Ta mar hikima ta ce yanzu ga damuwar da muke ciki, kar a bari in mun je an same shi an dawo, wannan sha'anin ni da kai ai ba komai ba ne. Sai ya sau jiki. Suna zuwa wani ƙauye a kusa, ƙauyen da suka fara samu, ta je ta nemi ina mai gari, aka ce ga mai gari. Ta ce wannan bawan mijina ne da yake mana hidima, ga cin amanar da ya nema a warena, ina buƙatar a ɗaure min shi, zan yi gaba sai na dawo. Aka ɗaure shi, ta kama hanya ita kaɗai. Ta isa Jidda a bakin ruwa, Sai ta sami Ikrima ya hau kwale-kwale yana jira a tashi. Tana zuwa kawai ta baya sai ta bugi kafaɗa, sai ya tsorita, ya tsammaci jami'an manzan Allah ne suka zo. Ta ce, ya kai matsoraci, sauko, juya mu tafi. Ya ce annabi zai, Muhammadu zai kashe ni. Ta ce ba zai karka ba, ya bani amincinka. Shine ya taso ya juyo, ta ba shi labari. Ana zuwa yanda wannan bawan yake, aka ciro takwabi aka soke shi, aka wuce. Me za yi da shi to? Maci amana. Mu gane, na kamo nan ne don mu gane boyi-boyin ma yana iya jin yana da ra'ayi akan matarka in yana shiga. Wannan fa Allah ya tsara mana ne don mu samu mai tsarki a cikin rayuwarmu. Yawwa, wala ma malakat aymanuhunna ko? Sai Allah ya ce wattaqina Allah, ai an yarau hunna wa yukallimuhunna min ghairi hijab. Bai halatta mutane suna shiga suna kallon mata suna musu magana ba tare da hijabi ba. Allah ya ce wattaqina Allah, ku ji tsoron Allah, fi ma amartunna bihi, cikin abin da aka muku umarni da shi, fi an yara kunna ghaira haula, ta yadda kar ku matan ku sake wasu mazaje suna hulɗa ko kallon ku ba hijabi in ba wa'annan da aka irga ba. Da haka masu sauraro na, saƙonku na yau akan iyalanku, ku je ku karantar da su wannan ayar, ya wa ya kamata ya shiga. Aya ta nawa ne a Ahzabi ne? 40 da amin 50 da 55 ko? Na'am, to a je a karantar da su, a ɗauko ta ma daga 52. Shine dama amfanin zuwa karatu. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahidan. Lalle Allah ya kasance mai yin shaida ne akan dukkan komai. Ka ilmantar da iyalinka, Allah shaida ne. Baka ilmantar da iyalinka ba, Allah shaida ne. Da ka ilmantar ta kiyaye, Allah shaida ne. Da baka ilmantar ba, da ka ilmantar bata kiyaye ba, nan ma Allah shaida ne. Hadiran wala yakfa alaihi shay. Allah ya datar da mu. To ina ga insha Allah anan za mu tsaya. Wanda ya ce, malam, bayan sahur mutum ya kusanci iyalinsa kafin assalatu, ya azuminsa kenan? Kafin a to ai baki bai rufe ba a lokacin. Sahur ɗin la'alla ƙarfe 3:30 yayi. Ba a nan la'alla fahimtarsa inda an ce ka ci abincin sahur shikenan komai ya ƙare. Amma abin da ake so minti 10, an makara minti 5 kafin sahur, ka yi ƙoƙari ka dakatar. Ina fatan muna tafe. Balle sha'anin iyali kuma, wadda control ɗin ba irin na kofin ruwa ba ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aramu. Alhaji Isa, Malam Ibrahim, lafiya.
Wanda ya ce ba da lambar ka na bani.
To, Allah sarki.
Malam Shaibu na COE.
To, Allah sarki. Malam lafiya.